Ruwan alwala annabi in ya gama sai a rarraba sahabbai, kowa ya je abin da zai da shi. Duk girman mutum in yi alwala zunubi ne yake fita, amma annabi Muhammad albarka ce da rahama take sauka a jikinsa. Duk abin da ya wanke rahama sunansa shi annabi. Ummu Aimana ta rasa ina wannan abi ke, sai ta zo bakin gadon annabi ta zauna, sai ta ji akan gadon wani kanshi ina bugota. Ta sunkuya ta ɗaga labulan, sai ta ga tasa a rufe da faifai, sai ta janyo da ta buɗa, sai ta ga zuma irin farar saƙan nan, ruwan ta tsura yana haskaka idanta. Ta ce annabi ne isiyo wannan abun diya. Sai ta sa ɗan yatsa ta tsokala, ta ji daɗin sa ya fi zuma garɗi. Sai ta ce na annabi ne, bai ce in sha ba, ba in sha rabi in ban masa rabi. Ta ɗauki ta sha rabin, sai ta ajiye gu ɗaya, sai haka take tana ta mutsutsuka bakinta, daɗin fa ya zungure ta. Ta zo kawai sai ta ɗauke ta shanye. Ta ce ya kuma siyo wani, in ya tambayan ni sai dai haƙuri, wallahi ni na shanye ma abinsa. Ta shanye ta katse ta siɗe ta shafa jikin ta kife ta ajiye ta fita waje. Sai annabi shigo sai ya ɗaga labulan dan ya ɗauka ya je zubar. Sai ce ke umma mana ina? Ta ce dan Allah ka haƙuri, wallahi har na rage ma rabi, daɗin ya ɗaya na shanye sauran. Sai ce to kin shanye? Ta ce na shanye. Ice har abadan abadan ba za ki ciwon ciki ba. Yana juya sai ga Jibrilu. Allah ce ka gaya mata, to ka gaya mata kuma in ji Allah, har abada wuta Allah ta duniya da ta lahira har abada ba za ta ci namanta ba. Me maganin wuta? Fitsarin annabi Muhammad. Ka gaya wanda zai fitsari ka sha. To ai kaga ba zai yi ba. Mutum ya fitsari ka sha, ai guba za ka sha, guba. Amma shi annabi Muhammadu ka ji baulinsa maganin ciwon ciki ne, maganin wuta Allah ta duniya da ta lahira ce. Wallahi ta bayyana in sadda annabi ya fati, in mata suna ciwon ciki sai a ce a je gun Barakatul Habashiya Umma Aiman ta tofayanta a ruwa, ta sha wani sirri na annabi wanda in ta zuba ma yau a cikin wannan ruwa in ka sha ka daina ciwon ciki har abada. Maganin baulin annabi. To da Allah yanzu wannan annabin ka ce kamar kowa yake. To shi annabi daban Allah ya shi. In kana neman albarka riƙe annabi, in kana neman daraja riƙe annabi, in rahama ce riƙe manzan Allah. To komai ya ishe ka shi annabi. In kuma baka kula sha'anin annabi to dama ka sani komai naka a bare yake. Komai shi yasa sai gama kai fa wanda baya son ma annabi ko daban yake a mutane. Da ka gan sai ka gan shi a burgice, bai da nutsuwa. To ai nutsuwan me zai samu? Shi dai ba za ku iya, shi ba zai iya muƙabala da kai ba, ba zai iya muƙabala da kai ba, saboda magana ɗaya biyu zaka ɗaura bakinsa, ba shi da abin da zai ce. Sahabi ne na manzo Allah, da ya tayi sai ya je Busura, sai mu'amala da wani Bayahude, sai ya yaudari Bayahuda, sai ya sai raƙumansa, sai ya biya, sai kuma sayan raƙuman ya kuma biya. Yana jan hankalinsa. Da ya tashi sai ya tattaro raƙuman Bayahudan guda 25, sai ce kaga ina siye ina biyan ka, yanzu ka bani wa'annan raƙuman, ni ɗan Madina ne, in ka je Madina ka ce ina gidan manzan Allah, ni ɗan fadarsa ne, kowa ya san shi a Madina. Ice haka ne, yaushe za ka ban kuɗi na? Ce wata ɗaya, na matsa wata biyu. Ice to shikenan na yadda da kai. Ya ɗauko bashi ya taho Madina. Wata ɗaya bai zo ba, wata biyu, wata uku, ba Yahuda ya ga wata huɗu ya kama. Sai ya tambaya aka ce to ai fatake za ka bi. Ibiyo su suka kashi Madina, ina zuwa aka ce da Allah gidan manzo Allah, aka ce ka zo ka ga guncan mai dabino nan ne. Yana shiga sai tar da wannan sahabin a zaune. Sai ce yawwa, sai ka gaisa da manzo Allah. Sai ce ni ina bin addinin Almasihu ne annabi Isa, wannan na zaunan ya ɗauki bashi na kuma ya ce zai bani, amma ya yaudare ni, wata biyu ce yau gashi wata huɗu. Ya ce in na zo gun ka zan same shi, kuma gashi bai karya ba, na zo na same shi, amma fa mayaudari ne dan ya ko kayana. Sai ya ce kai ka san shi? Ice ya rasulun nasu, me ka ba karɓa? Raƙumi 25, ku je yanzu yanzu ka biya shi, kar ka sake ka fice yau, ka ji ko? Sai ya ce to ba zai fice yau ba. Suna fitowa daga fadar manzo Allah, me ya ce? Sai ya ce da wannan bayahudan, ai ni ba a yi min adalci ba. Ka ji abin da ya faɗa shi fa sahabin, ya ce annabi bai masa adalci ba, saboda me ya ce take a nan zan biya ka yanzu yanzu? Ya ce fa ina laifi? Ya ce in je in haɗa ma kuɗinka nan da wata ɗaya. Ya ce ni kuma kaga sai raina ma ya fara son wannan annabin naku. Bai gani ba Yahudu, na gaya ma ba addinin sa nake ba, bai kalli wannan ba, ice ka zo ka biya ni haƙina, na yadda addinin ku na gaskiya ne.
Suka gangaro sai ga sai na Abubakar Siddiqu. Wannan bai Yahudan ya ce wannan balaraban sai ce Abubakar Siddiqu ya ce na taimako nake buƙata. Ya ce na me? Ya ce wannan mutum ne yake bi na raƙumi 25 kuma mun je gun, sai ce ku je gun annabi. Sai ce ai daga can muke. Abubakar ka ji fa annabi yanzu yanzu ce in biya. Sai ce a akwai abin da ya sa gaya ma haka, ka san shi annabi akwai hangen gaba da baya da tsakiya, in ji Abubakar. Sai bai Yahuda ya ce ai ya ce ya biya ni, ya ce wai annabin na kuma bai da adalci. Abubakar ce subhanallahi, sai ya faɗi sai kuka, ina ta kuka ina shashsheka. Sai ce to ka gaya min me zai mun, me zai ai mun, ba wani abu za a yi ba. Sai gangaro sai ga sai na Umar bin Khattab. Suna gangaro gun Umar. Umar kaji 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 wannan bai Yahudin da sai kuma gaya Umar ya ce ai ya ce annabin naku bai da adalci. Sai Umar ya ce to ai ka san sha'anin mutane kowa da yanda. Umar yana dariya ce to nawa ne kuɗin ne? Sai ce raƙumi 25. Ya ce ina zuwa, ina zuwa. Sai fallo takobi sabuwa yazo ce kai annabi ne bai da adalci, yanzu idan annabi bai da adalci ka ga Allah ma bai da adalci kenan. Dan Qur'ani ya ce maganar annabi magana Allah ce. Ka san abin da Allah ya ce? Ya ce a Qur'ani sai ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yandiqu in huwa illa wahayin. Haka Qur'ani ya ce. Wannan annabi baya magana sarransa, in ya magana Allah ya ce ni ne wahayinta. In ka karyata shi Allah ka karyata. Kaga kenan in ka ce bai da adalci, Allah da yace ba im adali ne, ka ce shi ma ba adali bane. Isara anan isare shi a wuya, zai juya ya kuma saransa aka a'a i cusa mata takobi a nan. Umar ta fito tana i tsarge shi, ya ce na yadda in kashe musulmin nima a kashe ni. Ka buɗe bakinka wannan ka ce annabi baka da adal, bai da adal, ni in ƙyale ka wallahi sai dai a kashe ni. Te Madina ta ɗauka Umar ya kashe musulmi. Aka runguma fa aka togon annabi. Umar yana gida ya wanka ya shirya, ya sa doguwar riga ya ɗaura rawaninsa, ya ce an zo a kashe ni ma je gaban Allah. Aka kira Umar. Umar, annabi ce Umar ya kashe musulmi, la ilaha illallah. Ya ce ya Rasulullah wallahi na kashe shi kawai, na san Qur'ani ya ce a kashe ni, kawai a kashe ni. Ya ce to Umar me yasa kai? Ya ce wallahi Rasulullah kawai kashe shi ne, kawai a kashe ni. Kaji wanda ya ce shi baya so ma a tsare shi, ya yarda ya kashe shi a je gaban Allah ya tantance. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaya ma fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajar bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce ai tun da ma ya kamata a kashe shi, ya zai gaya ma magana a ƙyale shi, dan me za a ƙyale shi? Ka ji wayan da Allah ya ce da ka taba annabi sai Allah ya ce a'a ba zai yi ba. Fala wa rabbika la yu'minuna, Allah ya ce ya rantse da rayuwarka da tasa duk ba za su yi imani, ta shafi kowa ma. Allah ya ce duk ba za su yi imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sa ka a cikin hukuncin duk abin da zai gudana a tsakaninsu. Sun malaya jidu fi anfusihim harajan, sannan kar su samu wani ɗan kunci na kibta ido a zuciyarsu min ma qabaita daga abin da ka hukunta shi, wa sallimu su miƙa ma wuya ta salima miƙawa. Kaji wanda Allah ya ce in annabi ce kaza, Allah ya ce ka tattara ka sallama ma kawai. Kuma Qur'ani ne ya gaya ma, kuma ayar ba mansukiya ba ce, ba shafaffiya ba ce, mai aiki ce ayas. Ka san ko aya tana aiki yaya? Ka ji duk ta shafe su ma Allah ya ce duk ba za ku yi imani ba sai kun sallama annabi Muhammad. In ba ku sallama duk ba ku da imani. Har ma masu imanin aka haɗa dan a ja kunnen su gaba ɗaya. Haka Allah ya gaya musu. Sannan aka rinka riƙe Umar, Umar Allah ya goyi da bayanka. Wancan mutumin ashe tuni dama ya zama kafiri, aka kashe shi a kafiri. Don me ya ce annabi ba adali ba ne? Shi sa duk wanda ya gaya annabi Muhammadu magana, ai su sahabbai yan sunkuru suke ai. Mu yanzu ne take zama wata iri ma, sai ai ta surutu, tuni za su bi ƙasar dare su shaƙe ka, sai wallahi haka suke yi. Sai annabin ka gaya haka shikenan kawai sai su fita shikenan. Akwai matar da ake ce mata Istaratu, Istaratu a zamanin annabi take. Sai ta ce wallahi sai ta yi annabi zambo, ta zo ta waƙe annabi, ta waƙe annabi. Sai aka zo aka gaya annabi, sai ce to ku ƙyale ta, rayuwa ce, ku kasha tsakar dare. Sai ya fita kawai, yana bin inda take, yana bin, sai ya shiga ban ɗakin ta kawai, ya hau cikin saman azara ya laɓe kamar ya faɗo ƙasa tana marmasuwa, ya ƙanƙame haka sai da ya awa uku haka.
Duk jikinsa ya san dare. Wannan ya shigo ban ɗakin ya fita, wannan ya shigo, sai ga ta Istaratu tana shigowa kawai sai duro mata, i kama wuyanta, i murɗe, i jijjiga shi, i cizge shi, i cusa jikin danga, i lallaba ya fito ya gudo ya dagon Annabi ya zauna ya shiru, bai wa kowa magana ba. Sai wani zo yake cewa wallahi tallahi rasulullahi, matan nan tana yawan maganganu akan ka, ya kamata a yi maganinta. Okasha yana zaune bai ce kala ba. Annabi ce to ku ƙyale ta, ai mace ce, sa ta ake yi, ba sai kun kula ta ba. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce kallaci Ukasha. Annabi ya kalli Ukasha, sai ai a daren jiya ya je murɗe mata wuya, ya cusa kanta cikin katanga, ya kashe ta. Allah ya ce ka ce yana gode wa Ukasha aikin da ya bai samu ba. Allah ya turo ma da godiya, waye kai? In baka yi annabi ba Allah zai ma wannan? To kai tsaye godiya daga Allah ta zo gun Ukasha ibn Muhsin. Kaga ya abun yi. To mu yanzu da yami ta surutu, mutum ya fito ya ga annabi magana sai ka je ana ta surutai, ba suru yan sunkuru ake. Matafi wallahi matafi ake samu guda ɗaya ya shiga ya danne kai ya shaƙe ka da matashi kauce kawai shikenan ya cika aiki. Kuma har ga Allah sai ka samu wannan ladan. Ba wannan zai gaya manzan Allah magana a ƙyale shi, babu shi. Amma duk wani surutu da zai kaza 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 da sauransu, wannan kuma shi da Allah. Amma ya fito dai karara ci fuskar annabi, kai musulmi ka ƙyale shi, kai ma kana da matsala a gun Allah. Ba a buƙata haka, ko ba surutu ake yi ba, ba a surutu ai. Su sabai ba surutu suke ba, aikin suke a aikace, amaliyan suke aiki. Saboda ba su yarda wannan karatun su a gimla shi ta gaban su ba, sai su ga to me ya amfanin son su da annabi? Ya suna son annabi kuma sun san sannan daga Allah yake, har wani zo ta bai su ƙyale, ai ba zai yi ba. Me yasa suka ɗauki ransu da rayuwa suka bi annabi? Ai akan wannan ne, ba akan wani abu ba. Shi sa to shi annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko a zamanin baya, a zamanin su Aba Jahal, duk wannan abubuwan da suka yi, ai su musulmin fata-fata suka yi musu. Na taɓa faɗa wata kisa a yaƙin Badar Kubura, akwai Abdurrahman da Sa'adu da aka yi yaƙin, aka fafata aka fafata, annabi ya kashe mutum 70 a yaƙin Badar, ya kamo mutum 70, ijiyo mutum 70 ciwo, ici ganimar dawakai da raƙumai da rumfuna da kayan abinci, duk annabi ya kama. To dab da ƙarshen yaƙin, Aba Jahal da yake ƙaddara ta same shi ya gangaro, sa suka ce in mun zo yaƙin Badar kar ku kashe annabi, ku kama shi a hannu za ku riƙe shi, a je da shi Madina, a maka a ɗaure shi a cikin Ka'aba, sai mun tuhume shi me yasa ya tada hankalin Lata da Uzza da Hubal. Kaji yakadin su. Sai suka zo suka tadda annabi kuma fa ya zama yanda ya zama, kawai makami suke gani kal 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 a sama ina yawo. Suka ga yana rumfa Uresha, kawai sake cewa nan za ku yi, ku yi can, ku ko ina ku ɗaya, mala'iku suna gadinsa. Sun zata abun na wasa ne, suka kawai kayuwa suke gani a ƙasa. Duk inda aka cire kai sai a dasa la ilaha illallah a wajen. Annabi yana tsaye. Ƙarshen mu'amala, Aba Jahal ya gama, ya ga fahimci cewa yaran nan in suka gama da wayancan kansa za su yi haka. In nan da zai gudu, sai ga Sa'adu, sai ga Abdurrahman suka ritsa shi. Bayan sanan ƙasan rami ne, saman dutse ne, nan kuma ga matasa guda biyu. Abdurrahman abokin ɗansa ne Ikira mata ɗan Aba Jahal. Sai suka ce da shi mun kama ka, mun ritsa ka, kuma ka rutsu. Sai ce ka Abdurrahman, baban ka fa abokina ne. Sai ce tsaya Aba Jahal, wallahi in kai ubana ne ka fito za ka yaƙi na rumfaccen, wallahi sai na kashe ka yau, ba inda za ka ji. Kana bakanta masa rai, mu kuma za mu bakanta maka yau. Abdurrahman da Sa'adu suka ritsa shi, sai ya ce da ni kuke? Suka ce da kai muke. Sai Abdurrahman ya ce kai Sa'adu, zan je in rungume shi, zai falla mun takobi sau ɗaya kawai, zan man rukon da ba zan sake shi ba, ka kashe mu biyu, ka daddatsa mu, duk inda ka gana riƙe shi lafta mana takobi abu. In ka kashe mu, ka je ka ce da manzan Allah ga aikin da muka yi masa. Kar ka yadda ya gudu, zan man rukon da ba zai gudu ba, duk saran da zaka yi ba zan saka ba sai mun mutu tare da shi. Ka ce wa zuciyar sabon annabi. Sai Sa'adu ya ce to Abdurrahman, mi mai yaƙin sama man, yaƙin da manzan Allah ya koya mana. Kai ya gudu? Ce ba zai gudu ba, yaƙin sama kawai za mu yi masa. In muka yi wannan yaƙin, na san Abajal zafinsa da ƙarfinsa, wallahi karya shi zami. Sai ce to mu gwada. Suna tsaya ka ice to ya za yi? Sai ya ce Sa'adu, kai za ka hau kaina, ni ne kumanda, ni ne wutar, kai zai rena ni kuma buɗe shi ta ƙasa. Kajin sabai suka yi. Sa'adu yi a guje da ya haka da hannunsa Icin la sai dira anan ɗin Abdurrahman, iga wani akan wani. Sai Abu Jahal ce, me kuma haka mutum kan mutum? Suka ce yaƙi ne annabi koya mana. To bai san yaƙin sama ba. Suka ce yaƙin sama ne annabi ya koya mana saboda irin ku dama. Ya kaɗa takobi haka sai haro sa'adin dama na ƙasan shine wutar Abdurrahman bin Aufin. Suka tinkare shi a guje, wai zai saro na saman, gafa na ƙasan yana kallo. Yana haka sai fau ya buɗe ciki ta ƙasa. Suka kare da yashi, suka soka mata kubba, suka murguɗa wuyansa, suka cillo shi ramin da yake faɗowa da kansa, suka cillo shi. Jininsa ya ɓata su. Suka ja shi, haƙoransa suna caccaka ƙasa, suka ɗebi yashi suka cika bakinsa da ƙasa. Da ƙyar ike motsi. Suka to Ƙuraisha rumfar Annabi Muhammadu suka zo suka yi turjiya. Annabi ya fito ce, ya Abdurrahman, me ya same ku jini? Suka ce wallahi Rasulullahi jinin mikiyinka ne, kuma wallahi ya bar duniya ba zai kuma rayuwa ba. Sai ce Amr bin Hisham? Suka ce shi ya Rasulullahi Abu Jahal shi ne. Sai ce kai, amma na ji daɗi. Annabi saboda nishaɗi yayi nan a guje zar zar, gashin kansa yar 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 yar, saboda jin daɗi sai kyalli, sai gushiryan nan fita take haske yana kyalli. Izo ice ku matso, ku matso, ku matso. Suka zo gabansa suka durƙusa. Ya ɗau mayafinsa iya fa musu, ce Allah matasan nan sun faranta mun, Allah faranta musu ransu. Da Allah za a kamo wa'annan mutanen? Haka ba suke wa'annan sabon. To wannan tunatar da kanmu da kanmu muke. Su kaji abin da suke wa annabi, kai me kake masa? Ka san ce ga fo abu wani abu da suke wa annabi wanda ji daɗi, har ta kai annabi ya ce Allah sun faranta mun, Allah kai ma faranta musu. Yanzu wa'annan ai sun gama. In akwai abin da ya fi aljanna ma a basu, an basu. Annabi ce Allah faranta mai, ya faranta min, yaya? Ai ka gama samun rahama. Haka fa annabi ya musu, ya sa su a cikin rumfa, ya zauna da su, ga su gashi ga kafaɗa ziga ta manzan Allah. Suna ba shi labarin yadda suka kashe Aba Jahal, shi kuma ina shauƙi yana jin daɗi da abin da suka yi. Sannan sai ga Abdullahi dan Mas'ud, wada ne, sakataren annabi ne, kamar haka yake. Ya zo ya sauko daga kan doki, iga an gama yaƙi duk ga matattu na, ya ce ya Rasulullahi, ka rubuta ni a yaƙin Badar, ka ce ku ne sawun gaba agun Allah ran alƙiyama, kuma ka ce Ƙur'ani ya ce da 'yan Badar i'malu ma shi itum faqad gafartu lakum. 'Yan Badar ku aikata duk abin da kuke so, yau ni Allah tun na gafarta muku. Haka kace Ƙur'ani ya ce. Ya Rasulullahi, an rubuta na a yaƙin, ka aike na je na da ban sami yaƙin ba, to ni me matsayina? To ai dole ya tambaya, ko ba haka ba? Sai annabi ce Abdullahi dan Mas'ud, kewaya filin Badar, wanda bai karasa ba ka karasa shi kamar da kai muka yaƙin. Ka san annabi akwai iya magana. I juya wannan sai ya je ya juya ko Aba Jahal, sai ga ina magana da kyar da kyar take fita. Sai hau kan ruwan cikinsa sai ce yawwa na ci sa'a, yau ni zan ƙarasa ka. Sai ya ce man, ice waye? Sai ya ce ni ne Abdullahi dan Mas'udu, sakataren manzan Allah. Ya ce in ƙarasa filin yaƙi, wanda bai ƙarasa ba in ƙarasa shi kamar da ni ake yaƙi, na ci nasara ni zan ƙarasa ka. Sai ya ce to ba an aike ka gunsa, ka ɗau takobi ka yanki nan, ka yanki nan, ka cira ka kai masa, ka ce e gaya Allah ban yarda da Allah nasa ba, kuma a ranar zai mutu. Ai kafirci bai ba. Ai duk wanda aka ce me yasa ba a so ka ce da musulmi kafiri, ba a so. In kafircin ta je ta samu musulmi ne sai ta da kanka, ta dawo ta same ka musulmi ta koma kansa. Allah ce sai kin shiga jikin ɗaya. To kai da ka faɗa an kai wasa kanka za ta dawo. Shi sa ko wasa ma ba a cewa da mutum kai kafiri ne, a'a. Ya yana bin Allah ka ce ma kafiri, wancan shine kafiri, ka ji ba abin da ya ce a gaya Allah bai yarda da shi ba, kuma alkiyama in gaskiya ce ba kai dan aike ba da shi za mu yaƙi dan alkiyama. Haka yace, shine ƙarshen maganarsa a duniya. Yace ka gama? Yace na gama. I ɗau takobi ko iyan kina iyan kinan izara ya tafi gun manzo Allah. Yace na ji abin da kuka yi, ya gaya Allah magana, ya gaya min naji. Kan ya zo tuna an sanar da manzon Allah. To ai nabiyun bi sirril gaibi qabla kiyanihi ne. Shi manzon Allah masanin gaibu ne, tun kan ta zo an sanar da shi gaibin. An ka ɗauki Kashiful Gummati, babun tashin alkiyama, ka duba shi babun ka ga inda manzon Allah yake wasa da tashin alkiyama. Komai sai da ya faɗe shi, kai hatta tsayuwar da za a gaban Allah sai da manzon Allah izana ta. Ta zo ne? Ba ta zo ba, amma ya faɗi yadda za a yi ta. Duk abin da ɗan wuta ya shiga ɗan aljanna sai da manzon Allah ya faɗa. To yasa kake ganin mu annabi ya mana addu'a, duk al'ummarsa manzon Allah ya mana addu'a. Ya ce Allah ga al'umma ta nan, Jikinsu ƙanana ne, shekarunsu ƙanana ne, Allah suna sona, suna son ka, su nema ibada ba don ka ƙaru ba. Allah a kula da su ko da ni ko ba ni. Allah ce mun karɓa, za mu kula da al'ummarka. To yanzu ba gashi ba, dan wa aka taru a nan? Dan annabi aka taru. Kula da Allah ne yasa aka yi wannan taruwar. Ai da ma ba za a yi ba. Inda mutane suka tayawa da wannan taron hankali, ba dan Allah ne ya kula da abun ba, ya kake jin za a yi? Kowane mara hujja ba zai ce ai maulidi ba a ce ai ba. Har mamaki ba nake ba. Kuma duk ga abin da Allah ce yace kai ai nan ana ta yi. Yanzu sallar tajidin nan baka isa ka gayan malamin da yace annabi ya taɓa jam'in ta, bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Amma yanzu ba a yi, har maka ma ana yi, ko ba a yi? Tahajjudi ɗin nan dai annabi bai taɓa yi su biyu ba ma, shi kaɗai ike yi. Kuma dama Qur'ani shi kaɗai ce yi. Sai aka gano cewa a to da azumi a ware alaran mamana masanin Qur'ani ya zo sa shi a gaba, milayi 10 ƙarshe irin ƙarero mana Qur'ani muna amin, ai abu ne na albarka. Amma ka san biɗa ne, kakkai annabi ƙarya, ka san annabi ba in kai kuma alhairi ne, ba a ce ba mu ba ma sukan alhairi, mun san alhairi ne, ko ba haka ba? Amma dai ka san biɗa ne, annabi bai ce kai ba, ka tara mutane, shi ko bai ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Uthman bai ba, Aliyu bai ba, sai a karnin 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 can wajen shekara 1000 da wani abu wallahi sannan aka fara yin ta. Kuma gashi ana yi, ko mun san alhairi ne, ai mu mun san alhairi ne. Ya za ka zo kana karanta Qur'ani a ce ma sharri ne, ko za a ce ma sharri ne? Alhairi ne. Kuma a nan wani jin daɗin wannan abun, wannan haɗuwar da aka yi, sai Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana. Amma kullum abun da muke so, in annabi bai abu kai ma karka ce yayi. Mu ko wannan sha'anin maulidi ba mu muka yi ba, ba mu muka fara yi ba, Allah ne ya fara yi da kansa. Bayan gama littafi 5, dan Allah ka je ka duba. Idan baka ga yadda Allah ya littattafan ba, wata na dagarin nan ka ce ne wa Allah ƙarya ne wa manzo Allah ƙarya. Ka ɗauki Muhammadu Rasulullahi, ka je kasuwa ka sufuli ɗaya ne tun maka tana daji, ka ga inda Allah ya rinka yi a zamanin fitar da Annabi Muhammadu a duniya, inda sama ta yi da inda ƙasa ta yi da inda mala'iku suka yi iri-iri. Allah da kansa shi ne to mu ma kai tauraro ɗaya sauko duniya sai ya rufe duniya. Mu fa kwai muke sa da zuma da ƙyar ikama, ba haka ba ne? To agunsa muka gani, ka ga inda dabbobi da tsuntsaye da itatuwa duk suke ta bushara. Wa ya sa su ne? Ba Allah bane za su yi da kansu, Allah bai umarce su ba. To ka gani abu guda 41 na lissafa wanda i faru a zamanin annabi, duk kuma gashi sun faru din. Akwai Habibi ya Habibi Rasulullahi, ka je kasuwa ka siyo shi, sufuli ɗaya ne. Akwai wannan littafin na faɗa zaru, Mawahibul Ludanniya, ka je kasuwa ka siyo ta, ka siyo jizi'i na 3 za ka ɗauka babin haihuwar Annabi Muhammad. Ka ga inda sama ta rinka abubuwa mala'iku suka rinka yi. Ka san wai ba mu muka fara yi ba, mu Allah ne muka ga yayi koyi muke da Allah, ba ma mutum ne ya fara yi ba, Allah ne ya fara yi, sannan mutanen duniya kuma suka ɗauka suke yi. Abun mai Jibril ya ce a Rasulullah, a sama fa ake yayin ka, duniya me ake ma? A sama ake yayin ka a wajen Allah. To nan mu ko da muke dan koyi muke so Allah ya karɓa, Allah ya cuccusa mana ƙaunar manzo Allah. Su can tuni sun fahimci annabi wane ne, mu ne har yanzu muke ta budun budun muke so mu gano. Ba haka bane? Duk wannan zaman ai shi muke so mu gano, ba na ba. Kuma shi annabi kullum sabo ne. Yanzu na ajiye wannan, wani malamin da ya ɗauka sai ka ji kuma daban zai ɗauko annabin sabo fil. Haka manzo Allah yake kura kowa yake, haka ma aiki yake. Ka gani? To duk wannan fa Allah ne ya shi. Sannan ka ɗauki saqafatul Muhammadu Rasulullahi, saqafatu Muhammadu Rasulullah, ka ga waye annabi. In ko ka ɗauki Nurul Anwari fi haqiqati Muhammadu Rasulullahi, wallahi akwai karatun da ba za ka iya sa a cikin mutane ba. Waye annabi a haƙiƙar sa ya yake, ba za ka iya karanta shi ba. Wani za ka yi wani in ka kalli yara haka ka juya idanka sai ka ce to nan gun ba wanda ya san annabi sai Allah, sai ka ji to haka za ka ce masa. Me yasa Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta da yi hanga ya hango wani matsayi na manzo Allah shiru yayi, sai ya tura abun cikin Tarbiyatul Azkar, ya ce a tafi nan a haɗu. In shiru igum iki faɗarsa ƙarara, sai ya ce ka je kai Tarbiyatul Azkar za a gano abin da gano. Kawai ya ma shiru ya ƙyale ka haka. Haka ya ƙyale ka ai, saboda me yasa in yi fito ya gaya ma kwakwalwarka ba za ta riƙe ba, kuma kowa ne ya san harkar ba.
Me yasa aka ce ma a kame kaffu lisanukum, ku kama harshen ku akan tarbiyatul azkar? Saboda da ni da na yi da kai da baka yi ba ba ɗaya ba ne. Kawai in shiru da bakina in na sani kan in ifsha'i sirri, kan in zo ringa ɗaiɗaita na ga kaza na yi kaza, ba haka ake ba. Sai in shiru kawai. In dai har na bi hanyar da na samu, hanyar da na samu, har na samu ne wusuli, na yi fana'i ne baƙa'i, to in kame abun a harshe na, in bar abun a zuciyata. In na ce zan faɗa to ɓarna zan faɗa, domin an ce da ni kar in faɗa. In irina ne kai, ni irin ka ne, sai mu zauna a ɗaki, ka bani Allah in baka Allah, ka ban annabi in baka annabi. Kwakwalwarka ta riƙe, kwakwalwata ta riƙe, amma kai ba irina ba, na zo na faɗa sai ka ji na cewa wallahi kafirai ne mutanen can. Ba haka ba ne? Haka ce take faruwa ai. Saboda me? Ba a ce ka fito kai ɗaiɗaita wannan sirrin naka ba, sai ka zo kana yi. Kuma Shehu Ibrahim dama ba haka ike yi ba. Akwai abubuwan da ike na tasarrufat iri-iri, wannan tila dole ma duk ɗan ɗariƙa sai ya bi taka tsantsan, ya bi a hankali, ya tace wasu abubuwa wanda Shehu Ibrahim ya gaya masa sannan ya kai ga gaci. Yaran mu fa yanzu ba baƙa'i suke, fana'i suke, ba sa baƙa'i. Fana'i a nan suke tsayawa, shi sa ake samun barna. Barnar kuma ga ta mata cika ko ina. Wannan kai Allah da ya ce kullu man alaiha, sai ce wa ya baqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. To kai kayi fana'i ka bar baƙa'in, kayi karatu ka bar karatu. A ga samu matsala. Allah ka samu dace. Shi sa na Allah ko 12 ta yi haba. Karama kallahu. Eh, Allah ya saka da alheri. Amin amin. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya buƙata. To sai mu takaita. Allah ya faranta. Ni ji nake 12n har yanzu. Masha Allah. To duk wanda ya zo nan Allah ka saka masa da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Su jagororin wannan abu Allah ya saka musu da alheri. Allah ya sada su da manzan Allah. Cikin wannan gari Allah ka sa masa albarka. Allah ka saukar da alheri cikinsa. Dukkan abin ki Allah ka waje da shi. Allah ka sa an dace. Wannan duk irin su a cikin wannan gari. Na san wannan makabarta tana nan an haska musu hasken Annabi Muhammad. Duk wanda yake makabartar nan Allah ka haska mar rahama. Allah ka sa ya dace. Duk mutanen garin nan da wanda suka zo suka taya su murna, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya biya bukatunsu. Allah ya faranta musu. Allah ya sa sun dace. Allah ka sa Annabi zama gatan mu. Allah ka kaddara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Allah kuma ka kaddara mana ganin manzon Allah. Ai ana ganin Annabi ko? Ko an samu jinkiri? To da ɗan jinkiri to ba mu ba da addu'a da dama na ba da ita in jaddada ta. Addu'a ta ganin Annabi Muhammad. In ka tashi za ka yi yan riyaza. Na farko satin da kake so ka ga Annabi, rigar da za ka sa ta zama mai tsarki ce. Abincin da za ka ci ya zama mai tsarki ce. Tabarmar da za a kwanta ta ganin Annabi ta zama ta halacce. Misali ko karauni je kai saƙa ko ka siyo ta kai dako ka samu kuɗin ka san na halal ne. Sannan ka zo ka zauna. In dare ya yi wayar ka ka sa ta a silent. Ko an bugo ka ka ɗaga, saboda abin da yake gabanka shine ganin manzo Allah. Za ka yi sallah raka'a biyu. Raka'a ta farko ka karanta Fatiha qul huwallahu 15. Raka'a ta biyu Fatiha qul huwallahu 15, ga 15 ga 15 nawa? Ka zauna kai tahiyya kai sallama. Sannan in kai sallama sai kai haka da tafin hannunka na dama ka karanta Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qattu, ko ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Kafa bakwai ka tofa a hannunka na dama, kafa bakwai ka tofa a hannunka na hagu, kafa uku ka tofa a bayan hannunka na dama, kafa uku ka tofa a bayan hannunka na hagu. Ka ɗau hannun dama ka ɗora kan kuncin dama, hannun hagu akan kuncin hagu. Sai ka ce ya Rabbi, dan tsarkin salatin da kake wa Annabi Muhammad, Allah ka nuna fuskar manzon Allah. Allah in ka nuna ka yadda in magana da shi, Allah ka yadda ya bani amsa. Sai ka rintsa idan ka sai kwanta da dama. To in Allah ya taimake ka minti 5 in dai kai baccin hayo sai ka ga fuskar manzon Allah. In ka samu jinkiri ba kai bacci ba to kwanta da hannun hagu. In jinkiri ya rigingine.
Koma dama, koma hagu, yi rigingina sai kai bacci. Kai yau, kai gobe, kai jibi, ba a haura kwana 3 nan a jere. In Allah ya taimake sai ga Annabi, kana ganin sa sai ka ce, "Ya Rasulullah, aljanna nake so a bani." Kar ka tambayi komai, tambayi aljanna. To ba ita kake nema ba?
Ita ce.
Ya Rasulullah, ta ku ce, assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah. Ya Rasulullah, aljanna nake so a bani. Ta ku ce, ko kuke ba da ita. Da ya ce an baka, sai ka ce, to akwai babata. Ya Rasulullah, akwai tsohuwa tana nan, tana da rai ko ta mutu? Allah, ya Rasulullah, ba ta aljanna. Da ya ba ta, sai ka ce, to akwai tsohuwa. To ai ba a barin iyaye.
Allah.
Shikenan ka samu, uwa ta samu, uba ya samu, kai ka samu, shikenan.
Kai, mun gode.
In kana da mace, kar ka roƙa mata aljanna. Matarka ta aure ba, kar ka roƙa mata. Ka san dalili? In ka roƙan mata aljanna ta samu, to duk gashin da tema sai ta shiga aljanna. Sai ka ce, ke kuma Annabi ya ce aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafata. Kina ji na ko? Kin gani na samu na haye, uwata ta haye, ubana ya haye, ke kuma ki zo ki bi ni ɗaga ki samu. Kaga shikenan.
Suna nan.
Roƙo mata kuma.
Suna nan suna jin ka.
Jiga ka a gida. اللهم يا دائم البقاء، يا سميع الدعاء، يا واسع العطاء، يا أرحم الضعفاء، يا رافع السماء، يا سريع الجزاء، يا عظيم الثناء، يا قديم السماء، يا كثير الوفاء، يا لطيف لما شاء، يا محمود، يا معبود، يا مشكور، يا مذكور، يا معروف، يا ميسر، يا عزيز، يا رحيم. Allah ya biya bukatu. Allah ya faranta muku. Allah ya sa kun dace. Allah ya sada ku da manzon Allah. Allah ya tsare abinki. Wannan gari Allah ka sa albarka. Dukkan shar Allah ka waje da shi. Maƙotan garin nan Allah ka sa albarka. Abin shar Allah ka tsare shi. اللهم اجعل صباحنا صباح صالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. سبحان الأبدي الأبدي، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amin.
In aka yi
Allah jikan Shehu Yahaya.
Amin. Aka yi tawassuli da Annabi Muhammad Ba a barin ko sai Allah ya biya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah, to mun kama kafa da Annabi Muhammad. Allah, dan kadarin Annabi Muhammad, dan martaba Annabi Muhammad, dan miqdarin Annabi Muhammad a gunka. Allah, dan inda yake a fadarka ta la ilaha illallah, duk wanda yake nan Allah ka biya bukatunsa. Duk wanda yake nan Allah ka faranta masa. Duk wanda yake nan Allah ka mai da shi gida lafiya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.